Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ɗalibai da masu kallo da saurare, kamar yadda kuke gani, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara kawo mu, za mu ci gaba da karatunmu na Alif Madiyatu Sagira. Alif Madiyatu Sagira shine wannan kenan. Insha Allah ta'ala har yanzu dai da Hausa abinda ake nufi da Madiyatu Sagira, jan alifin ƙarami. A Qur'ani in ka kalla zaka akwai gurin da ake sa dan alif ƙarami. To na alif ana magana ka ja shi harka biyu, daidai yake da shi da ɗan uwansa irin wannan dogo da wannan duk ɗaya suke aikin su. To amma mahallin shaji yanzu muna kan magana akan alif madiyatu sagira, shine wannan ɗan ƙarami. Mai kallo da saurare da ƴan uwa ɗalibai, kamar da kuke gani, insha Allah ta'ala ka biyo zaka fahimci abin da karatu yake tafiya akan in Allah yadda. Na farko yau a misalin da muka samu na Qur'ani shine mun samu yujahidu. Kaga jimun ta canja, ta koma tsakiya, ta koma tsakiyar karatu. Yujahidu, yujahidu. Wannan mai kama da zare-zaren nan a madda ce, ana janta harka biyar kamar yadda malamai suka koyar, harka biyar ake janta. Amma a cikin karatun Alkur'ani nan kaga dai ha ka samu, to an ce ka daga ha so biyar, ka daga ta biyar, ha sai ka ce umu. Anan mai kallo da sauran ƴan uwa ɗalibai, kamar da kuke gani, wannan wawun ɗin kujerar hamza da damma ce ita, ma'ana baka da consider da ita. Inda zaka consideration ɗinka shine hamza ka da damma ka, u ɗin zaka kalla. Wannan wawun ɗin kujera ce kamar yadda malamai suka faɗa. Sai mu ha umu, kar ka ce ha umu. Ataka tazahara, kar ka ce hara, tazahara. Fahashara fanada, fahashara fanada. Hunalika da'a, hunalika da'a. Kamar yadda kuke gani, insha Allah ta'ala wannan shine misalin mu na yau. Abinda muke fata a cigaba da bibiyar karatu na wannan feji na ɗan albarka jijiwa, zaka samu karatun Alkur'ani da kuma sanin baki a sauƙaƙe, a cikin sauƙi insha Allah ta'ala. Kar ku manta yan ku mu da addu'a da neman dacewa a cikin wannan lamari. Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya taimaka mana, ya taimaka mana, ya ba mu dacewa, ya faranta muku gaba ki. Allah ya muku albarka, Allah saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.